Ilimi shi ne zan yi, ilimi shi zan kama.
Ina gajiya na. Hafsa. Sannu Hafsa.
Ina yini?
Ina gajiya. Ƙaraso.
Ina wuni?
Mama, ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau. Hafsa, aiki kike? Shaki aiki. Anti. Anti, me zan gani haka? Anti, ai gaban wuta fa kike jikin kasko fa, anti.
Eh, to ya zancen samo mota?
Da ke take yi. Na zo da mota ne.
To shi kenan, ba a ci gaba da aiki.
Sana'a sa'a ko kuwa? Sana'a sa'a? Kwarai. Haba anti. To ai inda sana'an zaki sai ki yi magana ko a cikin kuɗin Hafsa sai a baki jari ki ja jari.
Cabɗi! Kuɗin makarantar yarinya ma kun kasa biya balle jari?
Kuɗin makaranta an kasa biya? A haba anti. Ya za a ce an kasa biya Hafsa kuɗin makaranta? Ina nufin cewa ba a biya wa Hafsa kuɗin makaranta ba?
Kwarai kuwa. Kin ga abin da nake gaya miki ko? Wai yau Hafsa ta je makaranta ba amma bari ta shiga aji ba dan ba a biya mata ba.
Koro ta aka yi?
Gashi har takarda aka bata.
Hafsa, koro ki aka yi?
Kai, amma dai wa'annan ba su alƙawari ba wallahi. Wallahi ba zan yi riƙe amana ba. Ni yanzu zan je in ga Garba, wallahi ba zan yi.
Wallahi ba su riƙe amana ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, lafiya?
Dama wurinka na zo. Na je ofis baka nan, shine na ce bari na biyo ka gida in ji.
Lafiya akan me?
Eh, akan maganar makarantar yarinya ne. Ta je makaranta yau ba a bari ta shiga aji ba.
Ok. Na manta ne kuma gaskiya babu su a ƙasa ne. Saboda haka ki bari zuwa wata mai kama ko da waje farko ne ya so sai ki zo ki karɓa ko ki tura ko ki abin, amma ofis ba na son a rinka zuwa min gida anyhow gaskiya, saboda gida guri ne na da zan zauna huta da ni da iyalina.
Saurara, saurara Garba, yanzu wai shi kuɗin makarantar yarinya da za a biya ne babu? Amma ko ka san in kai haka Garba, wallahi ba kai adalci ba.
Buɗe ido zaki? Eh? Na ce babu sai wata mai kama, ko buɗe ido zaki? Wai na san zancen banza fa.
Dalla da na gaya min maganan banza, sha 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 kawai. Da dai ba mu san tushen ba ne. Kuɗin naka ne? Ba gidan wanka ba ne?
Ke?
Taɓa ni ka gani mana, taɓa.
Sweetheart, dan Allah dan Annabi ka
Kada da ki raba ni sweetheart, sweetheart, sweetheart ɗin ina. Lange lange kawai. Kake mun shirya zan karya ki. Ai mun san irin ku.
Wallahi kin ci sa'a matata. Kin ci sa'a halin take ciki, amma da sai na miki ƙasa ƙasa. Amma abin da zan gaya miki, from this time daga yanzu, wannan gida da wannan gidan kar na sake ganin ki. Kin ji abin da na gaya?
Kada ka cika ba mutane wuri, sha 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 kawai marasa kunya. Baka da ma abun kanka, ka gadon yayanka ne kake nan kana baje baje. Gashi nan dai ya ci kuɗin makarantar yarinya ma an kasa biya. Ko ka biya wannan kuɗin, Garba.
Yayanki ne? Ai ba yayanki ba ne.
To kai din me yasa ba za ka nemi naka ba?
Eh to.
Ka je ka nemi naka, ka je ka nemi naka.
Gashi ko nawa, gashi ko yaro ya tafi ya bar min shi kuma ina ci. Haka za ki gani in ci, in ci in ƙoshi. Ba abin da za ki yi kuma sai na ga dama zan biya. Kan sake ganin ki a nan gidan.
Dan Allah ka dinga kwantar da zuciyarka dan Allah.
Ba su so Allah sake ba. Ba zan yi wannan wallahi.
Kika biye masa. Ai wallahi tun da dukiyar yarinyar nan na hannun shi, ni da shi komai sa kafan wando ɗaya kenan.
Min baki.
Wace irin magana nake ji haka?
Wai maganan kuɗin makarantar Hafsa.
Rama? Wato don haka ne kika ce za ki je wajensu don ki tada masu hankali?
Baba fa zuwa kawai ne na ce ya bani kuɗin makaranta, shikenan sai ya fara yi min ihu a kai, har da wani wai shi zai dake ni.
Makaranta? Makaranta na ce. Kin san ba za ki iya riƙe yarinyar nan ba, za ki ɗauke ta ki ce ke za ki riƙe ta? Saboda haka ina gaya maki, kina nema ki jawo mana abin magana a gari ne, sha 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 kawai.
Gaya mata dai.
To daga yau ka in ƙara jin kin yi magana akan dukiyar yarinyar nan. Kin ji abin da na gaya miki, in ba haka ba zan saba miki, za ki haɗu da fushina. Haba.
Ke. Dama an ce in kunne bai ji ba, jiki zai sha. Abin da na gaya dama sai da na gaya. Kin ja ma kanki.
Da ya faru kenan. Kayan fatin kuma fa.
A'a, Baraka, yanzu nan fa kin ga gidan bikin nan zan tafi. Kin yi sa'a.
Ya Asabe, ke kika hana Garba ya biya Hafsa kuɗin makaranta?
Ni awa kare a gudun layya. Ni zan hana Garba ya biya wa wannan kuɗin makaranta? Yaushe rabona da in sa Garba a idona?
To wannan ya zama cin amana, amma
50,000? To ba komai. Zan aiko miki da 50,000. In so ma ba su abin nan ba kya iya kira sai a yanzu. Bye bye. Ke, wani irin rashin kunya ne za ki zo ki min tsiri haka? Eh?
Yaya, me ya hana a biya kuɗin makarantar Hafsa?
Babu kuɗin ne a ƙasa a lokacin.
Kuma yaya, ya za ka ce ba kuɗi? Ya kamata a ce iya riban da ake samu a dukiyar yarinyar nan ya ci ma a ce an ɗauki ɗawainiyarta.
Wato kun haɗo baki da ke da Rama shi ne za ki zo ki rashin kunya ko? Ki ga mu ɗan maganganu ki ci mu mutunci ko?
Kai malam.
Hana. To ba za a bayar ba. Abin kuma da nake so yanzu da ke, ki bar cikin ofis ɗin nan yanzu yanzu nan. In ko ba haka wallahi sai na sa an miki rashin mutuncin da hankalinki ba zai ɗauka ba wallahi. Kin ji abin da nace miki?
Wallahi ba ka isa ba, don ba tsoron ka nake ji ba. Idan ita Rahama ta ƙyale, to ni ba zan ƙyale ba.
Za ki bar ofis ɗin nan ko ba za ki bari ba?
Zan fita ma a ofis. Amma ina so ka gane cewa akan hakkin Hafsa to sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma wallahi sai ka raina wayonka.
Ni?
Kai.
Ke? Rashin kunya banza, rashin kunya wofi. Karamar yarinya zo kina ga magana a zaune.